Shin wace kalmar Hausa ce ta fi ba ku wahalar faɗa yayin aikin da kuke yi na jarida? Wannan ita ce tambayan da za mu yi wa abokan aiki a sashen Hausa na DW albarkacin Ranar Hausa ta Duniya. Ku biyo mu domin jin ansoshinsu.
Gaskiya kalmar da nake take bani wahala, kuma ko a makon da ya gabata har sau biyu ina gabatarwa ta bani wahala, ita ce kalmar tashoshi, tasoshi, tashoshi.
Kalma mafi sauƙi da take ba da wahala har yau in ce bama bamai, bama bamai, sai ka ga wani bai na yi tuntuɓe.
Me kake faɗa to?
Bama bamai ɗin.
So in na zo zan ce WDW ko www.dwhausa.com ko wani abu haka. So sai in ce WW. So wannan ɗin gaskiya na galabaita ina.
Baya ga kalma, wasu sunaye suna matuƙar bani wahala. Alal misali kamar Abdul Jabbar, Abdul Jabbar. Sai ka ji wani lokaci ina cewa Abdul Jabbar.
Amma da na zo zan faɗi ƙasar Uganda ta ce ba ta da ƙarfin karɓar ƙarin baƙin haure. Wannan kalmar na yi maimaita, na maimaita, in na tafi sai in tuntuɓe, in na mutu na ta tayi, na ta tayi, haka Hausa take.
To lokacin akwai kalmar da kake ce ake rubuta ta, zaka ji an ce yaƙi ya ɗaiɗaita guri. To lokacin gurin faɗar ɗaiɗaita ɗin nan, kakan samu akasi wani lokacin, maimakon ka ce ɗaiɗaita ɗin, ka yi ƙoƙarin kiranta a matsayin daidaita.
To gaskiya ni kalmar da ta fi bani wahala wasu lokuta shine misali in na zo karanta labarai ko gabatar da shiri wajen cewa yaɗa labarai haka. To ina samun matsala sai in manta sai in ce watsa labarai.
Akwai wata kalma da ake ce sato saka saƙi. Sato kasa saƙi ta sato kasa saƙi. Wannan dai gaskiya ita ce take har yau ban iya faɗanta yadda ya kamata.
Ke wallahi ban tuna ba.